Soke idan wani ya ƙara aure kai kyau wani ba ta yi. Abincin wani gubar wani tilas dole a sauya. Shi mai hannun ɗauka an ajiye.
Shi ya zo yana gaya min cewa ya ɗauke ta ya kai ta wani gida. Ke kuma tare kuke da ita, ‘'yar uwarki ce, ɗakin ku ɗaya. Kina gaya min cewar har ya zo ya aure ki, baki san komai a kai ba.
Ni mace ce mai zafin kishi, musamman ɓangaren abin da nake so.
Don't tell me this.
Me kike so ki ce min akan abin da kika aikata?
Ban tabbatar da cewa ina son ki ba sai yanzu da na ji wannan kalmar ta fito daga bakinki.
Ka san ina da masoyina.
Jiya ka da gidan nan 12, yanzu kuma ka ƙara cewa wani wai fita za ka yi? Ko ka manta cewa ni amarya ce?
Ba zan taɓa yarda da kai da mace ba.
Faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Na kirkiro zance na zo ga ɗan raka, na kankaro girma na sa cikin jaka, na tattaro yarda duk na mallaka, na bijiro ƙauna na baki turika, soyayya kin bani na wakin saka zuciya, shi ne ya sa duk wuya daɗi ba zan bar ki ba.
Daren jiya mai yabba kyauta shi yake takwici, miji da mata baya ko kusanci, ka kau da cuta ka yi min karamci, a rai ka kwanta kai na baiwa yanci, taron maza in ka fito ciki ba zan gansu ba, jarumta karkata kai da ban ga tamkar ka ba.
Daren jiya, jiya, jiya.
Daren jiya, jiya, jiya.
Ya za ku nemi ku dinga raina min hankali ne?
Ashe akwai wani ƙudiri da ke cikin zuciyarka har yanzu kenan.
Kunnuwana ba za su taɓa jure rashin jin muryarki ba, balantana har ta kai ga rabuwa.
Mr. Lova Lova.
Parenting is about teaching children to differentiate between the right and the wrong, making them capable and supporting their emotional, social, and intellectual development.
Allah ya sa dai baki fito da shirin komawa gida ba. Kin fito kenan.
Idan haka kake so, ka ɗauka an gama.
Da halamun kamar ba za ki wahalar yau da ruwa ba.
Me kake nufi?
Saboda na ga kin yi saurin haddace kalamai na.
Yar Shehu Movies emerges with its first ever movie, Burin So.
Lambar wayarki.
If from infancy you treat children as gods, they are liable in adulthood to act as devils. Burin So.
Abin da ya fi haka ma zan miki.
Wannan wani irin kuskure ne?
Alhaji, a bar maganar nan kawai tunda wannan yanzu saboda kadangare ne da gurin ba zan yi magana ba kan ji. Kwanta yaro, kwanta. Kwanta jikan Alhaji Musa ɗan gidan Hamza.
Ana ruwan sama.
Kina nufin kina so na?
Idan ba na son ka, kana nufin zan bar gida saboda kai?
Ruwan sama, ungwale ma na aminta ne, kuma in jike.
Suspense, drama.
Ki ƙarya aka shirya ganin abun nan, wallahi bai dace ba. Ba na son ki kacin kansa. Magana ce ta gaskiya, Alhaji.
Duk yanda za a yi ka hana mahaifinka wannan abun.
Action, Burin So.
Wannan za ka aura ka zauna da ita a gidan nan.
Za ka iya sani in abu da daɗi ko ba daɗi, kai ba bana ne.
Wannan.
Me yasa baka tambaye ni dalili ba?
Ni sunanki?
Burin So.
Kogon cikin kauce zuciya.
Tawa kin sace, ina zaki so ni kin dace, ruwan zama ungwa zaki ce, kina cikin raina. Safiya da ni rana, ko na mace babu nina, da san ki zana kwanta.
Burin So.
Matsa baya ka ji ɗan ƙarya na wuce ma a tarayya. Haka jin kunya ka taho gaya ni kake cewa soyayya. Ka fara maɓuya ko akan hanya bani so na bibiya. Na shige ƙurya kai kana baya kar ka sanai a shari'a.
Babu wani mahaluki da zai iya zuwa ya zama min barazana ko ya dakatar da ni ya ci dukiyata.
Haka ma sai da yake aka faɗa mu.
Only true love can bring a positive change. He finds one, but his father abandons the son's path to a meaningful life at the expense of his personal interest. Burin So.
Wannan wa kita. A ai ba ruwan sa mun kitabi ba. Ai ba ruwa.
Ki haƙuri, ina da tsari.
Haba Salim, ka san ina son.
Ungo shishan nan, ki ci gaba da amfani da ita.
Burin So. Producer Abdul M. Sharif. Story A.B. Said. Screenplay Jamilu Nafsin. Burin So. Burin So. Executive producer, the efficacious and charismatic damsel, Umma Shehu. From the decks of the versatile director of the moment, Mustapha M. Sharif.
Kamar yaushe ka fara jin zazzaɓin?
Za ka yi kwana 3.
Kakan ji shi kamar da wannan lokaci, kana wuni cikin zazzaɓin ne ko kuma lokaci-lokaci kake jin zazzaɓin?
Ba na wuni, sai dai da yamma haka ko in zan kuna kafin kwanta bacci da daddare haka sai in ji jikina ya yi zafi.
Ah, Dr. Amin. To, gashi je a matis ko? In an yi sai ka dawo.
Daktar, in ji Sama'ila.
Dr. Aminu, yau off kake ne na ga kamar ka abin nan.
Ai na je wata gaisuwa ne cikin gari.
Eh, gaskiya ne.
Ai, to ya labari?
Wallahi lafiya lau, dakta.
Ya na ga fuskar ka yau kamar kana cikin damuwa ne.
Kai dai bari. Matsalar gidana ce, dakta. Wato matata irin 'yan waye wannan ta matan zamani gaba ɗaya ba ta da ita. Ba ta san komai ba illa in na yi baƙi ta zauna ana hira ta riƙa bani kunya. Za ka ga dukkan mata na abokaina wayayyu ne. Matarka yanzu ai wayayya ce. Ka gani? Amma ni na rasa yadda zan yi. Duk wani abun aka zo da shi na wayewa, matata ba ta san shi ba.
In har ba ta da ilimi na boko ko na Muhammadiyya, akwai makaranta da ake yi ta shekara ɗaya ta mutane ko manya ko yara, za ka iya sa ta ta shekara ɗaya a ciki. To in Allah ya yarda, ko don tarbiyyar 'ya'yanka ma ya kamata ta ce tana da ilimi na boko ko na Muhammadiyya, saboda ka san tarbiyyar 'ya'ya tana ga mace. Fita muke yanzu, kaga tun safen muka fito ofis ba ma koma wani lokacin sai dare, ko ba haka ba? Kana gidan ma za a kira ka a waya a ce ga feshin an kawo ma. So ni dai shawara da zan baka kenan.
Abu ne mai kamar wuya, saboda ai wanda za ka sa a makaranta ma ya fahimci abu, to tun daga yanayinsa ka fahimci cewa mai fahimta ne.
Dakta, in na ji kana faɗa wannan kalaman sai ka bayar dariya, ka dinga kiran matarka da gigiya. To tun farko ka baka aure ta, me yasa baka yi bincike akan ta ba ka gane cewar tana da ilimi ne ko ba ta da ilimi?
Dr. Aminu, ba za ka gane matsalar da nake fuskanta da matan nan a gida ba. Wannan shine dalili na da ya zama wajibi ƙara aure.
Da kake ta magana za ka ƙara aure, za ka ƙara aure, Shin ka sanan mata cewar kana so ka ƙara aure?
Ni ba sai na gaya mata ba. Ina nan ina duba yawa, duk sanda abu ya zama daidai kawai za ta ji. In ya so ko a lokacin da za a yi abun kawai sai in gaya mata. Amma ni yanzu ban ga wani amfani a ce tun yanzu sai na gaya mata. Kar fa ka manta zamana take, ba ni nake zamanta ba.
Haka ne, gaskiya ne.
In lokaci ya matso za ta ji.
To Allah ya zaɓa ma mafi alkhairi.
Amin ya Allah.
Amma dai a ci gaba, ni dai shawarar da na baya, inda hali ta koma makaranta ko ta shekara ɗaya ce part time ma ta dinga yi, ko da yake sakandare ma ka san akwai yanda za a ɗauki mutum ko bai firamare ba, daga nan za ta iya samun wayewa na rayuwa. Ka ɗan yi trying ɗin wannan abun ko da za ka ƙara auren.
Eh, wannan sai dai na je mun shawarta da ita.
Ta ma za ta
Na gani. Nawa zan bayar?
Ke ma kin sani ai babu ciniki a tsakanina da ke.
To, wani lokutan kikan zo min a matsa ne.
To, wannan karan dai ba a matsa na zo ba.
Na siya 70.
Kin ga ban 70 ɗin ai ba ni da asara.
Baiwar Allah, ina zuwa haka?
Kai ni za ka yi inda za ni?
Zan iya kai ki mana. Kuma tun da ga har na yi gaba na dawo, ai kin san zan kai ki duk inda yake so ki je. Ga shi har mun fara tafiya, amma baki gaya min inda za ki je ba.
Ha, to ko dai akwai inda idan na ce maka zani ne ba za ka iya kai ni ba.
Kin ji sai ka ce wani mai laifi? Ina ne ni ko ba zan iya kai ki ba?
To wa ya sani? Tunda ni ma ban san ka ba ai. Yanzu ma zan fara kiran mutanen gidanmu in fara gaya musu cewa mota kala kaza ta ɗauke ni mai kama kaza.
To yanzu dai ga, ga kwana mun zo, ina zan bi?
Dama za mu bi.
Dama?
Mm.
In kin kira su,
Mm.
kada ki manta.
Mm.
Bayan kin gaya musu kalan motar, ki gaya musu kalar kayan da na saka.
Mm.
Kin ga wannan zai ba su sauƙi wajen gano ni ko da kin ɓata. Ko?
Haka maganan ka yake kuwa.
Wato kamanninki da fasalinki sai mun kama da ke 'yan nan garin ci.
Mm.
Na cinka?
Eh, kai ba ɗan garin nan ba ne?
A ni ba ɗan garin nan ba ne, baƙo ne, sabga ce ta kawo ni.
To, lallai kam. Haka ake so. To ga gidan nan fa mun kawo.
Da wuri haka?
Mm. Ya isa.
Hira ba ta je ko ina ba har mun zo? To, masha Allah. Nan ne gidan?
Nan ne.
To gashi har mun zo kuma baki gaya min sunanki ba.
Sunana Jamila.
Ni kuma sunana Abubakar Sadiq.
To, lallai kam. Babban suna kenan.
To na gode.
Mm.
Kuma na yi matuƙar farin ciki da haɗuwa da ke a wannan rana. Ina fatan wannan haɗuwa za ta haifar da alkhairai masu yawa da izinin Allah.
Insha Allahu.
To na gode sosai ko?
To shi kenan, na gode ni.
In na zo na ce Jamila dai kawai. To na gode, zan zo domin mu tattauna sosai. Yawwa, haka shirya?
Ah, na shirya Dakta.
Ni ma na shirya ai, sai tafiya ko?
Dakta, baka da magana sai ta Jamila.
Aha. To.
Yau dai za mu je in ga Jamilan nan.
Mhm.
Amma ka sani idan ba ta yi ba zan gaya ma wallahi ba ta yi ba.
Babban magana. Ai Jamila da Aminu, idan ka ganta sai dai ka gane cewa ina ma rage ta yadda nake gaya ma ita.
Ka san ni ina.
Dan ba yi ba ta ma wuce yi.
To zan dai gani, ka san ni ina son kyakkyawan mace.
A mu je yau. A ta gaban mota ce.
Ka sani.
Kai, wato wani abu da nake ta gani a wayan nan, wani labari nake ji kamar akan budget ɗin da aka yi.
Yawa, na mata magana yanzu za ta fito.
To, to, to.
Amma kafin ta fito bari in ɗauko ku abin zama haka.
To, mun gode ko? Ƙaninta ne ba.
A dala ba. Na gan shi shi ma saurayi da shi.
Eh, da alama dai ƙanin nata ne, ba ni da tabbas, kawai gaya ma ne dan zuwa na na farko kenan nima.
Eh to. A to.
Bismillah.
Yawa, to.
Ai kai ne saraki, kai ya kamata ka zauna akan wannan, ita sai in ban mata ɗaya daga ciki.
A'a, zauna kai ma.
A'a, ka zauna, ita sai in ban mata wannan.
Kuma ce ma aka yi kujerun gidan sun ƙare? Ai zaman ka mana, mu ba baƙi ba ne? Ita kuwa tsaye ta tsaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Allah.
Hai.
Na ga ni ma na gani a wayana.
Wato akwai rikici fa akan bajet ɗin nan fa. Kamar wasu na ƙalubalantar abubuwan yadda suke.
To, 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 to.
Masha Allah. Gimbiya, gimbiya, gimbiya.
Ina wuninku?
Lafiya
Ina
Lafiya lau.
lau.
gajiya.
Ba gajiya.
Usman! Da Allah dan ba abin zama a ɗakin ka in akwai.
Gimbiya sarautar mata.
Ni ya kamata in yabe ta ba kai ba.
To, a'a. Yanzu ba muna wani zamani da in ka jira sai an yabe ka, to ba za a yabe ka ba. Shi sa ni ba na jira. Da na ga abin yabo da nawa da na kusa da ni, to sai in yaba masa tan in ka ƙyale mutane ba sa yi.
Abubakar kenan. Ko da yake ganin daɗewar da muka yi ma muna jira kafin ta fito, ba kanta aka fara ba.
Eh? To.
Lokacin da na je neman matata, zuwa na na farko sai da ta samu minti wajen 45
Cap.
kafin ta fito ta same ni. Ashe tana can tana kwaskwarima.
Ah, to waccan kenan. Ai wannan ita da kwaskwarima sun yi hannun riga.
A gaskiya ni ba kwaskwari ba na tsaya yi ba.
Wanka ma sai ta sau 5 a rana.
Kwalliya na tsaya ne masa dan ya gani.
To me na tsarguwa, ba cewa ne ta tsaya yin kwaskwarima ba.
A'a, to ai yadda kake faɗa.
Eh,
Ita dai wannan kana kallon ta ka san ma ba kalar kwaskwarima ba ce.
wannan haka yake.
A Jamila, wato ala kulli halin sai ga kina ƙara kyau. Yanzu ba zan haɗa kyanki da na gani sanda na ɗauke ki na rage miki hanya da yau ba. Kin san akwai wasu mata da za ki ga kullum sai sun ɗan ɗora a kyan da suke da shi. In ka gansu yau sai ga ba yadda suke jiya ba ne.
Kai dai ka faɗi gaskiya, kaka min daɗin baki, wai da gaskiya ka yake faɗa maka?
A to ni dai sumbatun da na gani yana yi tun kafin mu zo, na tabbatar da maganar da yake faɗa gaske ne.
Wannan sunansa Aminu, kuma amini na ne, shaƙiƙina ne, abokina ne na ƙud. A dukkan wani sirri na a rayuwa ba na yin sa sai tare da shi. Haka zalika shi ma duk wani sirrinsa babu wani abu da yake ɓoye mu. Likita ne shi, kamar ni ma yadda nake likita, muna aiki kuma a asibiti ɗaya tare da shi. Na same shi na gaya masa komai a kanki, kuma na nuna masa muhimmancinki da kuma yadda nake ji a cikin zuciyata, ma'ana game da ƙaunarki. To wannan shi ne ya sa na ga ya kamata shi ma mu zo da shi ya ganki ya shaida. To don haka ki ɗauke shi amini na na kusa.
To alhamdulillah, Malama Jamila, duk da yau na fara ganin ki, amma da alamu ya nuna mai hankali ce ke, mai nutsuwa. Da alama akwai ilimi a tattare da ke.
Sosai kuwa.
Kuma ba yaban abokina zan yi ba, wallahi in kika auri wannan bawan Allah, kin wuce tunanin dukkan abin da kike so. Mutum ne mai kirki, mutum ne mai haƙuri, mutum ne wanda ya san ya kamata. Don haka ba na raba ɗayan biyu in Allah ya baki wannan. To lokacin sallar mala asar ya yi.
An kira sallah.
Bari in ɗauko maka ruwan alwala.
To.
Sai in kwana ina zayyana miki bayanai a kansa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya. Akwai hankali ba.
Allahu akbar, Allahu akbar. A'a.
Wannan masallacin ko dai sun yi hayo wani balarabe ne, na ji ba kamar irin namu na Hausawa ba.
Yana rerawa ba, to ai ka san yanzu.
To.
Bari in ɗauko muku da duma abin da na manta.
To shikenan.
To ai.
Bismillah, bismillah.
A kai
A'a, ni ina da alwala.
Ok, kana da alwala?
Ai ni ka san ni ne alwalan ma a azhar sai na yi tal asar.
To ai ni barin sauri, barin ajiye kana a nan da shi kansa agogon.
Sauri.
Sai in ɗaura da sauri ko?
Sauri ka Wani lokacin har magariba ba.
Eh kai.
Ka san abin da yake damun mutane.
Ai akwai irin ku.
Basir.
Masu ƙarfin riƙe alwala.
Wala manta, ai ka san Malam Abdullahi shi baya riƙe alwala saboda basir ya mai yawa.
To ai ba su yanzu ba ya zama kusan gidan kowa.
Kai, Allah ya sauke.
Kuma abin da yake kawo shi, ka gane? Cima.
Maiko ba.
Eh, da ciman mu ma mutane ba sa kiyayewa. Mutum sai ya saki ciki ya ta ɗiban abubuwa. Dan daurin nan su sai relying a kansa su ce kullum shi za su
Wallahi ai yawanci yanzu abincin da muke ci basir yayi yawa a ciki, kayan basir maiƙo ne kawai fazalla sai zaki. Dole mu samu matsala a rayuwarmu.
Kai dai Yanzu.
To ka gani. Bismillah, da Allah mai sauri.
Har za a tayar?
Za a tayar.
To barin hanzar.
Bismillah, sallallahu alaihi wasallam. Sauri kan mu je mu rasa.
Eh, mu hanzarta an ta kada ko da yake mu je. Kare nan tana da haƙuri.
Allah sarki. Ai ka san a cikin dabbobi ma ana samun masu haƙuri. Ka gane? Duk wata halitta da ka sani ta duniya, Allah yana yi mai haƙuri da mara haƙuri.
Gaskiya ne. Eh, amma ina ga za ta fito fa ta gaba ma nan ko ba mu ce mata
A to menene, ba dai mun je ba, ai sallah ita ce gaba. Alhamdulillah.
Na fa bar wayata da agogona a wajen nan.
Oh, a nan ko?
Eh, Amma ina ganin in ta fito ai za ta shiga mun da su ciki.
Eh, da kai alwala. Gaskiya ne.
Ba za ta basa.
Ina zaton haka ne.
Na faida.
A mun dawo.
Alhamdulillah, ai limamin unguwar kuɗin nan baya tsawalawa, a hankali ya fi jamu a nutse ga nutsuwa. Kuma kin shafa addu'a. Ai ana sallama na ɗaga hannu na riƙa jerowa.
Wai dan Allah me isa kake haka, Abubakar? Dole sai ka nuna yarinyar nan sanda kake mata ya ninka nata sau 100. Jamila, akwai abin da nake so in gaya miki, ban sani ba ko ya gaya miki. Ita dai maganar aure guda ɗaya ce, babu ƙarya a cikinta. Bawan Allah nan ba wannan ba ne aurensa na farko. Yana da mace, kuma tsakani da Allah suna zaman lafiya da matarsa. Ban sani ba ke ma in kin shigo za a ɗora daga kan wannan zaman lafiyan Allah yadda, saboda kar a je a samu tashin hankali a ciki. Ba ɓoye-ɓoye a maganar aure, tunda na fuskanci yana son ki tsakani da Allah. Jamila, ki riƙe shi tsakani da Allah, a fito ai abin nan in yin yin in barin bari.
Ba matsala, fatan da za mu yi shine Allah ka ba mu zaman lafiya baki ɗayan mu.
Amin ya Allah. Kamar yadda ya roƙa mun wani abu, ki riƙe ni tsakani da Allah. To dan Allah za ki riƙe ni tsakani da Allah?
Amma fa Jamila, lokacin da ya alwala a nan ya bar waya da agogo.
Kai, sa'a ba.
Na ga lokacin har da hularsa, baka ɗauka ba da za mu fita?
Ai ba na jin, amma dai Na ɗau hula.
A ka ɗau hula.
Gaskiya ni dai ban ga waya a nan wajen ba. Ko kuma ƙofar gidan a buɗe take yanzu, wataƙila ka shigo wani ya ɗauke. Kai ya aka yi baka ba da shi ajiya ba? Ai da ka bani na ajiye maka.
Ba komai dai, ba komai. Fatan mu dai Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin da alfarma annabi.
Yanzu dai kana nufin ka taso takanas domin ka gaya min magana da raina zai ɓaci ko?
Umma, ba na zo ne don gaya miki abin da ba zai miki daɗi ba. Kamar yadda na miki bayani, shi wannan aure da zan yi, dalilai ne suka jawo har zan ƙara wannan auren. Ita Amina, ina yawan jin kunyar abokaina in sun zo. Gaba ɗaya irin 'yan waye wannan ta zamani, Umma, duk ta rasa ta.
Baba, ai duk na sani. Wannan aure za ka yi shi ne ba don Allah ba. Saboda ka rena kawai zaɓin da muka yi ma. Yanzu baba, zaɓin da muka yi ma yarinya 'yar mutunci, 'yar arziki wacce ta san darajar kowa.
Ka ce wai ka rena wai za ka yi naka daban? Anya baba, wannan magana ta yi kuwa?
Umma, ai ba zan raina zaɓin ku ba. Ai zaɓin ku shine sahihin zaɓi a gare ni. Ni na tabbatar da haka. Ba ni da wata matsala da ita Amina. Amina tana da kirki ita ma. Matsala ta da ita ɗaya kamar da na miki bayani, rashin wayewa. Tana yawan bani kunya a wajen abokaina an sun zo. Ina zuwa gidajensu Umma, duk matansu wayayyu ne. Ilimin nan na zamani duk sun yi shi sosai. Amma ita duk wani abu da ya shafi ilimin zamani sai ki ga bata san komai a ciki. Zan auro wacce zan auro ne domin ita tana da ilimin zamani, kuma duk wani abu da aka rasa a wajen Amina ita sai ki ga an samu a wajenta. Wanda aka rasa a wajenta sai ki ga watakila an samu a wajen Amina. Allah, ina so ki kwantar da hankalinki ki karɓi wannan abin, insha Allahu ba zai zama matsala ba.
Tsaya, tsaya baba. Wannan aure mutuƙar ka yi shi, to sai na fi Amina kishinta. Domin ka fi kowa sanin wace ce Amina a gurina matsayinta. Kuma ba zan taɓa yadda a zo a takura yarinyar nan ba. Duk yarinyar da ta shigo gidan nan ta ce za ta takura mata, to za ta yi waje.
Umma, ni na san ladabi da biyayyanta ma zai sa ki so ta in ta zo.
A to ni dai na gaya maka.
Ni yanzu abin da nake so Umma, ki karɓi abin nan, ki yi haƙuri, ki saki ranki, domin sake ranki shi zai sa an tafi cikin farin ciki, in kuma tunkara abin raina a sake. Kuma yarinyar nan akwai ladabi Umma, in kika zo ki ma za ki yabe ta, na sani. In Allah ya ki saki ranki.
Yadda ka san ɗan jarida haka kake. In ka sa mutum a gaba tai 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 ko haɗiye yawo ba ka yi. Ni dai na gaya ma sharaɗi na.
A dai yi haƙuri.
Ba wacce za ta zo gidan nan ta takura a Amina yarinyar nan mai hankali da ladabi da biyayya. Wallahi in ta takura mata dama waje za ta yi.
To ai ni ma ba zan bari a takura Amina ba. A dai yi haƙuri. Amina, Amina, ya kamata ki tsaya ki saurari abin da nake gaya miki.
Abubakar, abin da ka faɗa min gaske ne ko wasa?
Da zan miki wannan wasan da tuntuni na miki, ba yanzu ya kamata na yi miki ba. Amma ina so ki gane, ban ɗauko wannan auren domin in tozarta ki ko don in ci mutuncinki ko wani abu makamancin haka ba.
Saboda ban yi karatun boko ba? Saboda ban san abubuwa na shagaltar rayuwa ba na zamani? Wannan abun shi ya hana ka bani lasisin zama ni kaɗai a gidanka? Ko saboda kwafsa da ne a gaban abokananka shi yasa za ka yi min wannan horon?
Da na yi ga gaban ba lokaci ne ba, yanzu kuma da na zo miki da maganar, to yanzu lokacin yayi nan ƙara aure.
Tuni ka riga ka gama ƙirƙirar dalilin da za ka faɗa mini saboda za ka yi aure. To ba zan tambaye ka ba, kuma ba zan hana ka yi aure ba. Ka je, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Kada ki min mummunar fahimta Amina. Ko ɗaya wannan tunanin naki ba haka yake ba.
Na san kana nuna tsoron fahimta ta saboda abin da zan faɗa maka. A yanzu haka na san cewa ba ni ce a gabanka ba. Don haka ka je ka yi harkokinka, kada ka waiwaye ni. Ka sani na sani, ban da muhimmanci a wajenka.
Ke kuwa kike da muhimmanci a tare da ni. Amma
Ƙarin aure yakan zamo ƙalubale, sai an jure akan batun ƙarin aure. Ƙarin aure, ƙarin aure.
Yauwa, Jamila, shikenan fa yanzu zaki tafi ki bar mu kenan ko?
Mu ai yayi lokaci ya riga yayi, gashi nan ma yana kallon mu. Ku da lokaci bai yi ba. Allah ya ba ku mazaje na gari.
To amin. Yauwa Jamila, ina so in tunatar da ke akan kai ki auren nan ki je ki miƙe kafa, ki san fa kina da kishiya.
Saratu kenan. To ta yaya ma haka zai faru? Ai tun daga diwan na shiga gidan nan wallahi sai ta fita. Kamar wai baki sani ba ne, ai yanzu ma rufa rufa nake mishi, rufan masa da halina nake, sai na shiga tukun zai san kowa ce ni. Ni zan zauna da kishiya? Tab ijan kalli cikin ido na ke gani.
Gaskiya na yarda da batun ki, na san za a aikata haka. Tabbas.
Na'am, Umma. Ga nan zuwa.
Yauwa Jamila, abin da nake so da ke, Kin ga gashi yau zaki tafi gidan mijinki. Za kuma ki tarar da wata mata, ma'ana matarsa za ki zo mata a bakuwa. Kuma kin ga baki san irin karɓar da za ta yi miki ba. To saboda haka ya zama wajibinki ki riƙe wani makami. Makamin nan ba wani abu ba ne illa halinki da na sani na rashin barin ko ta kwana. Yauwa, saboda haka duk ta inda aka bullo miki kada ki saurara. Kar ki zama mai sauƙi sai ga wanda izo miki da sauƙi. Kin ji na gaya miki.
Na gane Umma, insha Allah.
Yauwa, bugu da ƙari. Sai kin zama kamar kare a fagen farauta. Ya bi da gudu ya kamo.
Insha Allah Umma, wannan ma ba sai kin faɗa ba. Zuba ido kawai ki gani.
Allah ya miki albarka. Saboda haka yanzu abin da za a yi sai ki je ki ƙara gyara jikinki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah da wannan zama da na gamu. Yanzu abin da nake so da ku, ku zama masu haƙuri da juna, sannan duk wani abu da za ku iya yi don ganin kun inganta wannan zaman nawa ko kuma namu a tsakaninmu shi nake nema ku yi, domin yin hakan zai ba ku fa'ida mai yawa, sannan za ku samu ladan ibadar Allah wa ma'ana zaman aure. Ina fata za ku yi haƙuri da juna, a zauna lafiya, a kawo abubuwan da su zama ci gaba a tsakanin wannan zama namu.
Kai ma kanka ka san cewa ni ba ni da matsala. Matsala ta ce ɗaya zuwa biyu a gidan nan. Kaga in kicin ɗaya ne, gaskiya ni ba zan iya sharing ɗin kicin da ita ba. Saboda da zaran an maka amarya a gida, ita uwar gida tana jin cewa ita wannan amaryan za ta iya mata wani mugun abu ko kuma irin baƙaƙen halayyarta da ya sa mijinta ya je ya ƙaro wata zai iya zame mana matsala da ita. To in dai kicin ɗaya ne, ni kawai a neman min nawa.
Ƙarin aure yakan zama ƙalubale sai an
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Ni a cikin gidan nan zan sanya miki kaman bana nan, saboda ni fa nan da kika gani ba gwanin shiga harkokin mutane ba ne.
Dama ai kaman baki gidan nan kike a wajena. Ni ai gwarzuwa ce wajen tsare gidana, kuma ba a shiga man harka sai wanda na gayyato.
In dai ni ce kwa kin samu adon ke. To, zan shiga daga ciki.
Allah ya ba da sa in kin shiga kakki fito.
Ki yi haƙuri Amina. Ki zauna Amina kamar yadda na san ki a baya. Ma'ana ki ƙara haƙuri da wannan zama da za a yi shi a gidan nan.
Ba magana wani haƙuri da za ka yi min. Ka je ka kwashe gazawa ta duk ka gaya mata, ka ci mutunci na. Kalli fa, kalle ta fa zuwan farko da take min wulakanci, take min irin kallon rashin mutunci a gaban kana kallo.
Kin ga, na rantse babu wata magana ki da na ɗauka na je na gaya mata. Wani abubuwan da ta zauna ta gaya miki a nan, ta gaya miki ne kawai na ƙashin kanta, ba wai yana nufin ni ne na je na gaya mata wasu maganganu a kanki ba. Ke daga ganin yadda maganganun suke fitowa kin san kawai ta ebo su ne ta faɗa.
Ƙwarai kuwa, ka kare kanka, ka kuma kare ta. Lokaci guda. Eh Abubakar, ƙwarai da gaske kayi amarya. Na gani.
A irin zaman da na yi da ke a baya.
A ci amarci lafiya.
Ƙarin aure yakan zama ƙalubale sai an jure akan batun ƙarin aure. Ƙarin aure.
To, ni zan tafi. Abin da nake so in ƙara tunasar ma shine matsayin Amina a gurina. Kar ka sake ka fifita wata a kanta. Ka ɗaga ido nan ka kalle ni. Wallahi, duk ran da na ji labari mutuncin Amina ya zube a cikin gidan nan ko sai na yi kace-kace da naka. Amina, ki riƙe girman ki, kin ji? Yawwa. Ke ma, ki riƙe ƙanƙantarki, saboda akwai matsala idan na ƙasa ya ƙi ya bi na sama.
Ƙarin aure yakan zama ƙalubale sai an
Amarya ran gida. To ni zan fita yanzu. Amma me ya kamata in tuwo miki da shi? Na kamar ranki a ɓaci. Haba amarya ta, ba farana ce ta ɓata rai ba yanzu. In Allah ki saki ranki.
Gaskiya akwai matsala a baka.
Ta me?
Gaskiya mahaifiyarka ba ta suna kwata-kwata.
Baki fahimci Umma ba ne. Me zai sa Umma ta ƙi ƙaunar ki? Ita Umma tana da saurin sabo ma. Ke dai ka shigo gidan yanzu a hankali za ta fahimci ki. Kuma abin da nake so ki gane, soyayyarta da Amina. Kin san mahaifiyar Amina aminiyarta ce kafin ta rasu. To kuma tun da ta rasu ta ga cewa ta zama marainiya, shine take nuna mata wannan ƙaunar saboda tana tausaya mata. Amma ke ba wai ba ta son ki ba ne. Da Allah kake kawo wannan tunanin. Haba.
Gaskiya Abubakar akwai matsala.
A'a, da Allah na ce miki babu. A'a. Matsalan me a nan gidan? Ai matsala ma ba ta shigowa nan gidan. Bari in je, me zan kawo miki?
Sai ka da abu mai daɗi ka.
Za ki ci kaza? Ga bakin cin kaza. Ga to amma kin san akwai gasasshiya, akwai soyayya.
Mai daɗi kawai za ka kawo.
Allah.
Allah.
To shi kenan. A haɗo da kifi?
In dai dan Allah ka tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah.
Lafiya Dr. Aminu, me yake faruwa?
Allah Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yake faruwa ne?
Yanzu madan ta min waya, mahaifiyarta ta yi hatsari a hanyar Abuja.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma maganar da nake ma ta mutu.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya gafarta mata.
Zan fita.
A'a, ai ban ga ta zama ba ni ma. Sai mu shirya mu je gaba ɗaya, amma zan bari in canza kaya ko?
Mu je
Mu je can room sai in sa kayana sai mu ƙarasa.
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Na rantsi miki da Allah satin nan wallahi tallahi wallahi ba zan saba miki ba. Wallahi a satin nan zan kawo miki kuɗi. Na yadda, na ji. Eh, ba zan saba ba. In Allah ya da ba zan saba ba. To shi kenan sai kin ji ni. Ta ija, wallahi dole a ci kasuwar sama.
Me ya faru?
Me ya kai ki ɗakin mijina ba girkin ki ba?
Yanzu babu hali in shiga ɗakin mijina sai ranar girki na, to mantuwa na je ɗaukowa.
Kika je ɗauko menene? Ba ki da hurumin da za ki cikin ɗakin shi ba tare da girkin ki ba. Me a hannunki?
Ko? La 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 la.
Barauniya. Sata?
Ba ni kuɗi na.
Ya sunanki Jamila? Abin da kika fara yi kenan? Sata? Wannan kuɗin in kin ya da hannunki to sai dai in mai shi ya zo ya ce ba nashi ba ne.
La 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 la, wallahi tallahi na fi ƙarfin in zo gidan nan muku sata, saboda ni ba matsiyaciya bace irin ƴar talakawa. Ba ni kuɗi na danna.
Na ji ni ƴar talaka ce amma ba na sata, gashi na kama ki dumu dumu kin yi sata.
To na rantse da Allah idan kika
Barauniya, barauniya, sai ya zo.
wallahi tallahi sai na miki rashin mutunci, na rantse da Allah kuwa. Zo ki bani kuɗi na. Zo ki bani kuɗi na.
Kin gan su in kin isa ki karɓe su. Ki ga yadda zan ki gaggala ki a nan wajen. Ko kunya ma baki ji ba, kalle ta.
Shi mai hannun ɗauka an ajiye ya ɗauke. Mai zuciyar kishi dole a ganta nan take. Ita ijiya
Alaikum salam.
Amina.
Na'am, sanda zuwa.
Kina ciki ashe?
Ina ciki.
Masha Allah. Amina, to ya gidan namu?
Alhamdulillah.
Na ga kuɗi a hannunki yau da alama na shigo a sa'a har kyauta za a mun kenan.
Amaryarka Jamila ce ta sato shi a cikin ɗakinka. Kuma ta dage akan cewa wa'annan kuɗinta ne. Ni kuma na karɓa na ƙi bata, na ce sai in ka da na tabbatar da cewa ba naka ba ne sannan zan bata.
Kin ƙirga kuɗin kin ga nawa ne?
Ko kaɗan ban ƙirga ba.
Dukkan alamu sun nuna wannan kuɗi na ne. Domin wannan kyauran da yake jiki ja da suna gane su ban sunan.
Gani.
Jamila, Amina ta mun bayani. Ta ce ta ga kin shiga ɗaki na kin ɗauko wannan kuɗin wanda kuma sun nuna alaman nawa ne. Shin abin da ta faɗa gaskiya ne?
Ban gane ba.
Ban gane biki gane ba. Kuɗin da kika sato a ɗakin shi ba ga su ba ko ba su ne ba?
A'a. To yanzu sharrin sata za a fara mun? Lakabin sata za a fara jifana da shi a cikin gidan nan?
Ai ba magana ce ta zargi ba. Abu ne ta faɗa na kuma tambaye ki inda wani abu sai ki bayani a kansa.
Amina, duk abin da zaki da makircin da zaki don ki kore ni a cikin gidan nan, ni na yadda ni ban hana ki ba, amma dan Allah dan Annabi kada ki min laƙabi da sata. Kada ki ɓata min rayuwata, ki dinga jin tsoron Allah. Kawai dan kuma aure ya kawo ni gidanki, kawai sai ki dinga min sharrin sata?
Ke? Ko kunya ma ba kya ji?
Ta ce maka ta ga kuɗi a hannuna. Ni yau ba girki na ba. Me zai kai ni ɗakin ka? Kuɗin nan kuma ban san inda ka ajiye su ba. Me zai saka in je in ɗauka? Ta ya aka yi ma na shiga ɗakin har na ɗauki wannan kuɗin? Wallahi tallahi ni ban ɗauka maka kuɗi ba, kuma ban san inda kake ajiyan kuɗinka a gidan nan ba.
Wallahi, wallahi tallahi daga ɗakinka ta ɗauko waɗannan kuɗin. Kuma ta faɗa min cewa kuɗinta ne, amma ka ga yanzu a gabanka ta canza magana.
Kunga, ban kira ku nan don ku yi cacar baki ba. Amina, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah, Amina. Kada ki manta cewa yadda na auro ki na kawo ki gidan nan ita ma auro ta ne. Kada ki riƙa zuwa da abubuwa wanda suka saba wa tsari da ƙa'ida da Allah.
Kana so ka gaya min cewa shar na yi mata?
A'a, gashi dai ta yi bayani a gabanki. Kin ji abin da ta faɗa, ai ba wai ni ne na ƙirƙiri wata magana na zo da ita ba. Ta faɗa kin ji.
Yanzu me kake nufi?
Duk wannan maganar ma a tattara ta a batta kawai. Ba tsayawa zan yi nan cikin ku ana kace na ce ba. Abin da yake so da ku, gobe ku shirya. Zan kai ku gidan Aminu, kun san mahaifiyar matarsa ta rasu. Ku je ku yi mata gaisuwa.
Ƙarin aure yakan zamo ƙalubale, sai an jure akan batun ƙarin aure.
Wallahi tallahi sai na yi maganin ki a cikin gidan nan, mu zuba mu gani.
Ƙarin aure, ƙarin aure, ƙarin aure. Maganar kare
Wallahi tallahi in gaya miki ina da matsala Saratu. Kishiya ce ta sana a gaba ta ɗaga min hankali ta hana ni sakat. Ke kin san me? Wallahi bi ganna da mutunci kwata-kwata Saratu, abin nan ya damu raina. Yanzu dan Allah ya mi shawara me za a yi akai.
Ai abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah gobe za a yi maganin baiwa Allah nan. Wallahi ina da wani malami aikinsa kamar yankan wuka, idan yayi ai an gama kawai.
Kai, amma na musifan jin daɗin wannan shawarar. Yanzu kin ga bai san na fito ba, bari in sauri in koma kafin ya dawo. Gobe yana sa kafa yana tafiya ofis zan fito in zo mu tafi. To na gode, sai kin ji ni.
Sai an jima.
Yawwa, na gode.
Oh, wannan al'amari haka daga yin aure ta sa ta a gaba, gaskiya wannan al'amari ba zai yiwu, wallahi gobe za ta ga abin mamaki. Caɓijan.
Wallahi tallahi sai kin bani kuɗi na. Wallahi tallahi sai kin bani kuɗi na. Babu wani haƙuri da zan ƙara ji. Kawai ki bani kuɗi na ni. Ba zan iya ba, abin da zaki ƙara gaya min. Kawai ni ki bani
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki rufa min asiri mana. Kin san fa gidan nan ba ni kaɗai nake ba, sai daga murya kike. Ina da kishiya, idan ta zo ta ji wannan abin ai abin gori ne ni a wajena.
Kin san kina da kishiya shine ba za ki biya ni kuɗi na ba. Ni babu ruwana da wani kishiya ki, kawai kuɗin ki, kuɗi na kawai za ki bani ni.
Wallahi, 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 wallahi. Kin ga daga Allah ba wani, na rantse da Allah har cikin gidanki zan kawo miki kuɗin nan. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki rufa min asiri wannan dai karan dai ki taimaka mun, wallahi har gidanki zan kawo miki.
Wallahi ba zan fita in bar gidan nan ba. Kina cewa in fita in bar gidan nan, ba zan bar gidan nan ba sai na fita da kuɗi na.
Kaman yaya ba komai, kaman yaya me ke faruwa, kaman yaya shikenan ni ba zan yi baƙuwa ba sai an dinga tsatsare ni, ba abin da ke faruwa. Dan Allah dan Annabi ki tsaya daga can. Shikenan ni ba zan yi baƙuwa yi magana ba, ki dinga bibiya ta.
To idan na ji na fito laifi ne? Me ke faruwa baiwa Allah?
To shikenan ba wani abu ba ne, dan Allah je ki.
Wani abu ne ya faru?
Kuɗi na ta ci, kuma na zo ta bani kuɗi na, kuma tana ta cewa wai ba ta da shi, in yi haƙuri in yi haƙuri. Kimanin wata 2 kenan.
A'a, a'a, lafiya me nake ji a nan wajen ne? Me yake faruwa?
Matarka ce ta karɓi kuɗi na. 200,000.
200,000? Kika karɓa a hannunta? Me ta yi da kuɗin da ta karɓa naki?
Wai shagalin biki za ta yi da shi, akan sati 2 za ta biya ni. Gashi yanzu har wata 2.
Amara sarkin biki har da su bashi.
Amma a maganar shagalin biki ban baki isassun kuɗin da za su ishe ki komai da komai ba?
Ka bani wallahi, saboda kuɗin ne suka zo suka yi kaɗan, kuma na ga hidima sun maka yawa, shi isa na ce bari in karɓa a hannunta, in ya so daga baya sai in biya ta. Ban son ƙara tambayan ka wani kuɗi ne.
Kuma kuɗi na ni jujjuya su nake yi, ina sana'a da su.
Shi yasa mana kika je kika yi sata 50,000 zaki rage bashi.
Wallahi tallahi Amina na fi ƙarfin nai sata a cikin gidan nan.
A yi sata a ci bashi don a je gidan biki.
Kuma ka gaya wa matarka ta daina min laƙabi da sata, wallahi tallahi na fi ƙarfin sata.
Allah ya sauke miki.
Kuma ai daga kya mijinki ban ce wani ya biya min ba ai.
Yar bashi.
Ke, wa ya sa bakinki a ciki? Kar in ƙara jin muryarki. Kina da account ke?
Ina da shi.
Ki tura mata account ɗinki. Zan sako miki kuɗinki. A yi haƙuri ko? Mun gode. Yanzu ke, yanzu
Sai kai.
iye sai na yi. To kin ga ai ba nisa ta ba. Wallahi sai in kira ta ta karɓi kuɗinta. A ce za a biya har zan magana ki riƙa wani sai na yi? Sai in dawo da ita ta karɓi kuɗinta in fita in ba ku waje. Kina ganin ta ƙaƙƙarfa ce, ɗaga ki za ta yi ta riƙa saukewa.
Sunan kika ce Jamila go? Jamila, abubuwan naki akwai nasara a ciki, kuma za ki mallaki mijinki, za ki juya shi kamar waina a tanda. Sai ya zama tamkar ki ɗauke shi ki sa a cikin jaka ki zuge jakar da take hannunki. Idan ba ki zuge zip ɗin kin masa magana kin ce ya leƙo bai isa ya leƙo ba. Idan kika haɗo wanki kaf za ki watsa masa ki ce wanke min, yi min shara, goge min falo. Za ki sha mamaki. Allah ne ya haɗa ni da ke dalilin hajiya, kuma duk abin da yake so za a yi miki. Nan hajiya ta fi shekara 10 tana zuwa gurin nan, kuma kafin ku zo ma sai da ta kira ni a waya. Eh, babu damuwa insha Allah.
Yanzu ke Saratu kina da tabbacin cewa aikin nan zai yiwu?
To, kina kokonto kika zo?
A'a, ai ba kokonto nake ba ƙawata. Kin ga mutumin nan malamin ki ne, ya miki ayyuka da yawa. Kin ga idan kika ƙara min ƙarfin gwiwa ai ba laifi ba ne.
To ba aikin da na ba wannan, ba aikin da na kawo wannan bawan Allah wanda bai iya mun ba. Komai na kawo mishi sai ya min shi daidai.
To, ikon Allah kenan. Amma fa gaskiya ya ja min da yawa har 50,000 Saratu.
To ke ko in dai har da biyan buƙata me kuɗin?
Haka ne ƙawata, ke dai bari kuwa. Waye ganni ku na samu biyan buƙata, burina ya cika, ina wadaƙa ina mulki a cikin gidan nan. Waye ga na ɗebo kaya na ce a wanke min a gaban Amina.
Gaskiya ranar ni ma zan zo in sha kallo.
Ya ce min toran ki shi daɗe.
Ranar zan zo in sha kallo ni ma ina so in hakan ƙwarai da gaske.
Hajiran ranar nan nake ƙawata.
Insha Allah ko za ki gani a nan.
Kina cikin ɗaki tun ɗazu abinki.
Gashi.
Ashe ka da.
Jamila, daga ina kike?
Wallahi nan bayan na tafi na ɗan zagaya gidan ƙawata ne.
Wa kika tambaya da zaki fito gidan wata ƙawar taki?
Yanzu yanzu nan fa na fita. Na ɗauka ba za ka dawo da wuri ba ne, shi isa na fita.
Ki fita tun ƙarfe 12 gidan ɗaki na je an ɗauka zan daɗe ba.
Dala yi min shiru, zaman ki nake, me haɗin ki da ni?
Da ruwana har da tsakina ba zama na kike ba, shi da kike nashi zaman ga ke gashi nan.
To ni da yake zaman nawa, kin gayan cewa zaki fita?
Ka yi haƙuri, na ɗauka ba za ka yi fushi ba, yanzu ma na san ai ziga ka akai shi isa kake magana akai.
Ashe na isa kenan.
To ina so ki sani, ba a min irin wannan tsarin a cikin gidana, kin ji ko? A duk sanda zaki fita ki sanar da ni, idan na amince sannan ki fita. Ban zan taɓa lamuntar irin wannan tsarin da kika zo da shi haka kawai in kin ga dama ki sa ƙafa ki fita. Kar ki sake min irin wannan, kin ji ko?
Na ji, ka yi haƙuri, ba zan ƙara.
Ƙarin aure ya kun zamo ƙalubale.
Hello Umma. Kin ji ni shiru kwana biyu ko? Insha Allahu ki kwantar da hankalinki, nan da wasu 'yan kwanaki za ki ji ni. Kar ki damu. Ai yanzu yanzu na ma na dawo daga gidan wani malami, ya min alƙawarin cewa wallahi zai same shi a jaka, in ya same shi a jaka sai yanda na yi da shi. Kin ga kuwa ba ni kwana 2 kacal, nan da nan zaki fara jina dan aiki zai fara ci. To shikenan Umma. Sai kin ji ni.
La! La! Malam! Malam!
Ɗan kana dillali.
Wallahi ni yar tasha ce, sai in maka tashanci.
Mu dillalan zamani ka'idan mu idan muka kama dalili kashe gida, duk da zaka biya kuɗin haya akwai kuɗin takalmi da yake bin sawu.
To yadda takalmin nan baya mutuwa, mu ma haka Allah sun baya.
Ɗan kana dillali.
Jimna hajat tabi'u lena linnas antul arfinhu.
Gare ki me ce?
Cewa yayi mun zo ne da magana gidaje da manyan motoci har da jirage.
Ba jiragen sama ba, abin da ya fi jirgin sama in ya zo mu muna da dalilin.
Ɗan kana dillali.
Ya dai ganna a ɓoye gani gashi cikin layin zana a mutuwa zai.
Wani gungun mutane ne masu nema cikin taskar Allah. Idan ka kira su da kura kyaci da gashi, baka yi barna ba.
Alƙur'an da saka da na burmutsa miki wuka a makogoro.
Ana neman wanda ya saci kayan mai unguwa, to an gansu ga suna.
Bari dai mu bincike su tun daga sunayensu. Gwarama.
Gwarama ƙarya kake gwarama.
Raba-raba.
Wannan raba-raba ne dukkan su abokanai na ne.
Tabawa Allah ya isa.
Idan wa'azi kake so kamun, bari jan ka maka lasfika.
Jamnas Film Production tare da haɗin gwiwar Esbada Motion Pictures ke gabatar muku da Ɗan Kana Dillali.
Ni wai sai ki ce ine miki kallon soyayya. To bari miki kallon kiyayya.
Je ki share mun ɗaki na yayi datti kafin mai gidana.
Kyau ba su mita miki.
Wai na je na gyara mata ɗaki.
Wallahi an yi kundume mai banza kundume mai wuce.
Wallahi ka sake ta.
Ko da ya amsa sunansa na dillali lamba ɗaya, bai gushe ba sai da yayo cinikin abin da ya fi ƙarfinsa. Shin me ɗan kana ya siyo?
Kai a kasuwa ka je ka cuta?
A gurin wasu matasa na sai wannan tinkiya a Abasawa.
To ba ta magana ne?
Ku ƙyale ni zan faɗa, na san inda suke.
Dan fara ka akai tunda Allah ya gasa ya baka mutunci sai mu ɗaura muku aure shikenan kurun ku tafi.
Ɗan Ƙana Dillali. Labari da kuma tsara shi Aminu Umar Muktar.
Ki gaya masa da Larabci. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Muna fa tafiya a hanya tana tika.
Ayam ayam.
Ina kallon ta. Shiryawa Sani Indomi, jagoran shiri Algoni Ahmad.
Gashi nan wannan shashashin ne bai san mutuncin mutane ba. In ya tashi biyan kuɗin gida sai zo ya samu masu gida ya biya su kuɗi. Amma mu bai san da allowance ɗin mu ba. Ni a kasuwa nake. Yanzu kaga raba raba yanzu ka kawo advance. Yanzu a nan gurin wallahi ba abin da zan ɗauka, kawai bin ka zan yi.
Ɗaukar nauyi Borno Empire Productions.
A'a kuma yo sa nawa na fitar.
Ba sa ba ne wannan.
Menene?
Mara ƙaho ce, billahi lazi ni kai na ka raba ni da bala'i, kura ce.
Jama'a garin ba kowa ne. Allah dan Allah dan Allah ka taimake ni. Allah dan Allah ka taimake ni. Kai saka mun yaro. Allah da zan mare ka. Wala zan
Ba da umarni Ilyasu Abdulmumin Tantiri.
Namiji wai ya kwanta a ɗaki har ƙarfe 9 na safe ko 10 na safe yana sharɓan munshari. Yanzu duk abun arziki an gama rabawa, 'yan kasuwa yanzu duk sun gama sai da komai, amma kai kana kwance sai an jima ka fita ka je ka yi shawagi ka dawo ka ce baka samo ba, wallahi baka isa ba.
Ashe dama haka take?
Ai ta ma fa haka.
Kadde wannan shashashar mahaukaciyar matar ce ta yi miki haka.
Kanka ake ji.
Saboda kina ganin ina saurara miki, ina daga miki kafa, shi isa kike mun abin da kika ga dama ko?
Shekaran jiya mu ci tsari, jiya mu ci teba, yau kuma ka kawo mana kwaɗo? Ai abun sai yayi min yawa, shege da hauka da haƙorin saba. Me haka, me ke damun ka ne wai?
Tsahirta mun, tsahirta mun kare.
Allah fa ya ce tashi in taimake ka ne.
Rufe mun baki! Duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Kuma duk wanda ya ce mun kula sai na ce masa cas. Kuma duk wanda ya nuna ni da ɗan yatsa sai na karya shi.
Ni kika yi wa haka ko?
An zuba maka ɗin sai ka yi abin da za ka yi. Fita ka bar min ɗaki na.
Ƙarin aure yakan zamo ƙalubale, sai an jure akan batun ƙarin aure. Ƙarin aure, ƙarin aure, ƙarin aure, ƙarin aure. Maganar kare mutunci ko akasinsa ilahu ne ke yi. Kima ko karamci jawo al'umma su soke. Idan wani ya ƙara aure ta yi kyau, wani ba ta yi. Abincin wani gubar wani, tilas dole a sauya.